Zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin da kotu ta yanke na barin masu katunan zaɓen wucin gadi su yi zaɓe. Kotun Ƙoli a Najeriya ta tabbatar da Sanata Rufa'i Sani Hanga a matsayin wanda ya lashe zaɓen kujerar sanatan Kano ta Tsakiya a jam'iyyar NNPP. Wata kotu da ke birnin tarayya Abuja ta yanke wata mata 'yar kasuwa hukuncin zaman gidan gyaran hali har na tsawon shekaru 24 bisa laifin aikata damfara. A nan kuwa, wasu 'yan ta'adda a jihar Kogi sun hallaka wani yaro da ke cikin gonar mahaifinsa a lokacin da suke ƙoƙarin satar doya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da hallaka wasu manoma da masunta a jihar Borno. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana ta Juma'a, wasu kasance 17 ga watan Sha'aban shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Maris ɗin shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tari, yanzu kuma ga labaran daki-daki. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC umarnin barin masu katunan zaɓen wucin gadi da su yi kaɗa ƙuri'a a lokacin zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jiha da za a gudanar a ranar 18 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Alƙalin kotun, mai shari'a Obiora Egwuatu, ya bayar da umarnin bayan da wasu mutane biyu suka shigar da ƙarar gaban kotun akan kotun da ta baiwa INEC umarnin barin masu katunan zaɓen wucin gadi su yi zaɓe. Obiora ya bayyana cewa hukumar ta bar musu katunan su yi amfani da shi a lokacin zaɓen tunda an yi musu rijista, sannan bayanan suna cikin rijistar. Alƙalin ya ƙara da cewa waɗanda suka shigar da ƙarar suna da 'yancin yin amfani da katunan zaɓen su na wucin gadi tunda bayanan su na cikin rijistar da suka yi tare da sauran takardun zaɓe na da hukumar ta wallafa. Obiora ya bayyana cewa umarnin da kotun ta bayar ya shafi iyakacin mutane biyun da suka shigar da ƙarar ne kawai, ba tare da sauran mutanen da za su yi zaɓe ba, sakamakon waɗanda suka shigar da ƙarar ba su yi ta da sunan wakilci ba. Sannan alƙalin ya ce babu inda kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 ko dokar zaɓe ta bayyana cewa iyakacin masu katunan zaɓe na dindindin ne kaɗai za su kaɗa ƙuri'a. A nan kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa za ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin da babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta baiwa hukumar na barin masu katunan zaɓe na wucin gadi su yi zaɓe. Hakan na ƙunshe da cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafinta na Twitter. Hukumar ta ce bayan yanke hukuncin da kotun ta yi, an kai mata yadda kotun ta baiwa masu katunan na wucin gadin damar yin zaɓe da katunan nasu. INEC ta bayyana cewa tana shirye-shiryen da ya kamata domin ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin da kotun ta yanke. Hukumar ta bayyana cewa babu wani wanda zai kaɗa ƙuri'a matuƙar ba shi da katin zaɓe na dindindin, sannan kuma an tantance shi a na'urar da ke tantance masu zaɓe. Wata kotu da ke birnin tarayya Abuja ta aike da wata mata 'yar kasuwa gidan gyaran hali mai kamfanin ATM Properties Limited tsawon shekaru 24 bisa zarginta da karɓar kuɗi dala 298 daga wani kamfani mai suna Bates Properties Limited ta hanyar damfarar kamfanin. Sannan kotun ta sake kama matar da laifukan karɓar kuɗi har naira miliyan 40 da sunan ita ce mai mallakin wani fili mai namba 1722 da ke Jabi a birnin tarayya da ke Abuja. Rahotanni sun nuna cewa hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta gurfanar da matar a gaban kotun Tun a ranar 20 ga watan Oktoban shekarar 2021 tare da tuhumar ta da aikata laifuka huɗu. Bayan gabatar da matar a gaban kotun, ta musanta laifukan da ake tuhumarta da shi. Da yake yanke hukuncin, mai shari'a E. Okpe ya bayyana cewa mai gabatar da ƙara ya gabatarwa da kotun gamsassun hujjoji. A yayin zaman kotun, hukumar ta EFCC mai A yayin zaman kotun, hukumar ta EFCC ta bayyana cewa laifin da ake tuhumar matar da shi an gurfanar da shi a lokaci an gudanar da su ne a lokaci ɗaya. Bayan yanke mata hukuncin, ta baiwa wadda ake ƙarar da ta mayar da kuɗaɗen da ta karɓa, ciki har da naira miliyan 41. An fara gudanar da shari'ar ne tun a ranar 1 ga watan Fabrairun shekarar 2022 da ta gabata, inda mai gabatar da ƙara ya gabatarwa da kotun shaidu guda shida da takardu guda 14 da kuma hujjoji. Daga bisani, bayan gabatar da dukkan hujjojin, kotun ta yanke mata hukuncin a ranar 7 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A nan kuwa, kotun ƙoli ta tabbatar da Sanata Rufa'i Sani Hanga a matsayin wanda ya lashe zaɓen kotu Kano ta Tsakiya a madadin tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Ibrahim Shekarau. Kotun ta yanke hukuncin ne a ranar Juma'a a hukuncin da alƙalai biyar suka yanke ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Inyang Okoro suka yanke. A yayin yanke hukuncin, kotun ta umarci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta maye gurbin Sanata Rufa'i Sani Hanga a matsayin wanda ya ci zaɓe a jam'iyyar NNPP a madadin Malam Ibrahim Shekarau. Kotun ta kuma tabbatar da halaccin hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da Hanga a matsayin wanda ya ci zaɓen wanda aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Kotun ƙoli ta bayyana cewa INEC ta yi kuskuren rashin cire sunan Malam Ibrahim Shekarau da ta sanya sunan Hanga a matsayin ɗan takarar kujerar Kano ta Tsakiya bayan komawar Malam Ibrahim Shekarau jam'iyyar PDP. Mai shari'a Emmanuel Egem a takardar hukuncin da ya karanto wacce mai shari'a Uwani Abba Aji ta rubuta, ta yi watsi da sunan Malam Ibrahim Shekarau a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Kotun ta tabbatar da hukuncin kotun biyu wanda babbar kotun tarayya da ta ɗaukaka ƙara da ke Abuja suka yanke, ta tabbatar da Hanga a matsayin ɗan takarar jam'iyyar ta NNPP a Kano ta Tsakiya. Wasu 'yan ta'adda sun hallaka wani yaro a lokacin da yake cikin gonar mahaifinsa a ƙauyen Ikefe da ke ƙaramar hukumar Igalame Odu a jihar Kogi. Rahotanni sun bayyana cewa ɓata garin sun hallaka matashin yaron ne a ranar Laraba bayan da Ya sanar da mahaifin nasa wani na ƙoƙarin satar doya a gonar. Wani mazaunin ƙauyen, Ajibele Atonu, ya ce lamarin ya faru ne jim kaɗan bayan da yaron da mahaifinsa sun isa gonar, a lokacin da ya bar mahaifin nasa da nufin zai zagaya gonar. Bayan tafiyar yaron zagaye gonar, ya hango wani mutum na shirin kwashe musu doya, inda hakan ya sanya yaron ya tafi domin ya sanar da mahaifin nasa tare da wani nasa da ke. Bayan tafiyar yaron zagaya gonar, ya hango wani mutum na shirin kwashe musu doya, inda hakan ya sanya yaron ya tafi domin ya sanar da mahaifin nasa da ke da wani ɓarawo da ke cikin gonar. Mazaunin garin ya ƙara da cewa a lokacin da yaron yake ihun ɓarawo, abokin tafiyar ɓarawon da ke saman bishiya ya sauko tare da sanya masa makami ya hallaka shi. Bayan hallaka yaron, an kai gawarsa ɗakin ajiye gawarwaki da ke Ajaka, hedikwatar hukumar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, SP William Aya, ya bayyana cewa zai tuntuɓi baturen 'yan sandan yankin domin samun cikakken bayani akan lamarin. A nan kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da hallaka wasu mutane aƙalla 37 a wani harin kwanton ɓauna da aka kai musu a ƙauyen Makulodo da ke ƙaramar hukumar Ngala ta jihar Borno. Majalisar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ofishin Coordinator bayar da agajin gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya, tare da miƙa saƙon jaje ga 'yan uwa da iyalan waɗanda suka rasa rayukan nasu. Majalisar ta buƙaci da hukumomin jihar da su tsaurara bincike domin gano waɗanda suka aikata hakan tare da hukunta su. Rahotanni sun bayyana cewa waɗanda 'yan bindigar suka hallaka mafi yawansu manoma ne da masunta, inda ake kyautata zaton mayaƙan ISWAP ne suka hallaka su. Lamarin ya faru ne a garin Dikwa, wanda ke kusa da yankunan da 'yan ta'adda suka fi yawa. Mayaƙan sun kai harin ne a ranar Laraba, inda harin ya yi sanadiyyar jikkata mutane da dama, wasu kuma ba a gansu ba. Rahoton sun bayyana cewa 'yan ISWAP ɗin sun je yankin ne akan babura, inda zuwan su ke da wuya suka fara harbe-harbe, daga bisani kuma suka hallaka suka tsere. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace sa, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ne Khadija Ahmad nake cewa mu kasance lafiya.